Dawo shi kuma mai gidana ina zuwa ba zai faɗa ba zai kuma sai rubuta takarda ba. Daga haka aure na yi ƙare.
Ta ce tana da ciki kuma ta ce yayyanta sun da ke ta wai ciki wai ya bari. Ni dai koyi alfarma nake nema da roƙa nake yi a sasanta shi a nan gurin ya iya.
Mun ware musu lauya kyauta wanda zai bi haƙƙin ita wannan yarinyar, iyayen yarinyar. Wannan lauya kai tsaye zai bi har kotu da izinin Allah.
Ai mana afuwa, mun yi rigataran gwaɗa babu kanin sallama, a daina yau ɗin za ku ci gaban rahoton na musamman kan matsalar satan mutane da neman kuɗin fansa.
Dai iyalaina suna nan kusa da ni, ba na yarda su nisa da ni har ga Allah.
Kaɗan kenan daga cikin labaran da kunnuwanku za su jiyo muku in kun biyo mu sau da ƙafa. Madalla. Muna somawa da sunan Allah da salatin ma'aiki tare da gaisuwa mafificiyar tsarki da kamala. Ta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan masu sauraronmu kuna nan cikin ƙoshin lafiya da lumana. Sunana Ali Wali, wanda ti hukuncin Allah nake fatan kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Wanda tintintini ‘'yan Hausa tsarin dauri suka yi masa take da
Baba Suda. Sarkin Labari.
Shiri ne dai da ya hidimtu ƙwarai da gaske, wajen shiga cikin ƙarƙashin ƙasa ya kuma tono wasu batutuwa da ake zargin an binne su, musamman ma waɗanda suke zubi da sabgogin al'ummarmu. Ba don komai ba, sai don kawai a yi nuni da na gyara ko kuma a nemo masalaha ga wasunsu. To mu fara kamo tsawon shirin na wannan lokaci da yin waiwaye zuwa shirin ranar Laraba domin na sada kura jakadiyar Suda Maryam Ibrahim Zango. Ta karanto wasu daga cikin ra'ayoyin da kuma sauraron namu kuka aiko mana dangane da jigon rahotannin ranar wanda ya kalli batun yadda aka yi zargin wani matashi ya sha kayan majiri sun yi masa karo, ya shiga wani gida a zatansa wai gidansu ne bayan da ya taho daga wurin maulidi.
Za mu fara da saƙon Bashir Yusuf Mato Sulaiman wanda yake cewa oh ni ƴarsu shaye-shaye ya sa ka aikata abin da baka san ka aikata ba, faɗawa gidan mutane, Allah ya sa sanadiyar shirya ka kenan, Allahumma amin. Shi ma saƙon Ummi Sani Abba Batirawa zaɓi kafa wanda take cewa salam Baba Suda, haba matashi ka sharrin ƙwaya, Allah ya sa sanadiyar shiryar ka ce ta zo maka, amin. Za mu karkare da saƙon Muhammad Alfazazi gidan malamai wanda yake cewa assalam Baba Suda, Allah ya shirye matasanmu daga shan ƙwaya har suna afkawa cikin gidan mutane, Allah ya shirya, Allahumma amin. Masu sakonnin fatan alkhairi da ma waɗanda lokaci bai bamu damar karanto sakonninku ba, mun gani muna godiya.
Maryama, ai kaɗan daga aikin kayan sa jiri kenan, Allah ya shirya. Da haka ne kuma ya kamata mu leƙa ɗakin labarai domin ku ji shi a taƙaice kamar yadda al'adar shirin ta sunnanta, wanda a yau zai fito daga bakin Abdulkadir Yusuf Gwarzo.
Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kaddamar da kwamitin shirye-shiryen musabaka na ƙasa da jihar Kano za ta karɓi bakunci a bana. Yayin kaddamar da kwamitin da yammacin jiya Litinin, Gwamna Ganduje ya sanya mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin shugaban kwamitin. Kana kuma gwamnan ya hori 'yan kwamitin kan su aiki tukuru a yayin da suke gudanar da aikinsu. A nan kuma gwamnatin jihar Jigawa ta kaddamar da shirin asusun kiwon lafiya wanda zai baiwa ɗaukacin ma'aikata da suka yi rijista da shirin cin gajiyar kiwon lafiya cikin sauƙi tare da iyalansu. Da yake jawabi wurin kaddamar da shirin da aka gabatar a babban asibitin Dutse, gwamna Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ya ce shirin na daga cikin manufofin gwamnatinsa wajen inganta lafiya a jihar baki ɗaya. Abdulkadir Yusuf Gwarzo daga sashen labarai.
An gaida ɗan mutanen Gwarzo. Yanzu ko masu sauraro sai ku zo mu je ga jigon rahotannin shirin na wannan rana, amma fa sai dai a karɓe shi da haƙuri, domin ba iya cewa duniyar fa ta sha kanwa zawo take yi. Shi wannan jigon zai fito ne daga ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke unguwar Sharɗa a nan birnin Kano, ƙarƙashin jagorancin Karibu Yahaya Lawan Kabara, inda aka shigar da ƙorafin wasu matasa bisa hana auren wata budurwa har sau uku, har ma da samun juna biyu. Tun da fari dai, Wani matashi mai suna Dauda Sharda ne aka yi zargin ya haɗa kai da wani abokinsa mai suna Sef Joma, dukkaninsu mazauna unguwan Mangwarori Hayin Diga. Aka yi zargin shi Daudan yana kai wata budurwa ɗakin abokin nasa Sef Joma, suna aikata wasu lamura da bakina na salati ba zai yi iya furtawa ba. Shi ne ma ake kyauta zaton ya jawo an ringa ɗaga auren nata har karo uku, haɗi ma da samun juna biyu, dai da dai ba ta kai ga haife shi ba, aka yi zargin wani dukan ƙoshi da yayanta ya mata ya sa ya ɓare. Lokacin da ƙungiyar ta Human Rights ta shiga tuntuɓa da kuma ji daga kowane ɓangare, ta fara da abokin wato Sef Joma, inda ta tuntuɓe shi ya yi bayani game da alaƙar da ya sani tsakanin Daudan da budurwar. Nan ne ya kada baki ya ce, shi samsam bai san wata alaƙa da suke tsakaninsu ba.
Mun zauna ɗaki ɗaya ne, to kuma wani lokaci da sukan zo, muna zuwa na mu zo mu gaisa, ya zo mu yi mu dafa mana abinci mu ci, mu ba waye kowa ya tafi. To daga bayan ne na san abin da yake faruwa, to amma muna nema mana.
To amma ana magana cewa kai kake bashi gida yake kawo mace.
Ni yanzu dai ba wannan abin da zan ce, amma Allah dai ya yafi mana, mu bara mu kara yin irin wannan ba.
Me fatan ka kan wannan al'amari?
Fata na ka Allah ya ƙara sa wannan bai ƙara faru kamar haka.
To ko da aka juya ɓangaren shi gogan da ake zargin shi ne uban taɓar gazar wato Dauda Shadra, ya ce so da ƙaunar da yake mata ne ya sa ma yake neman ta.
Budurwa ta fi shekara 2 da ɗan wasu 'yan kai. Tana zuwa guri na inda nake ba muna harka da ita, inda ta zo wuri na ta ce tana da ciki kuma ta ce yadda sun da ke ta wai ciki wai ya bari. Ni dai kawai alfarma nake nema da roƙa nake yi a sasanta shi a nan gurin ya yi ya wuce. Hakan ma ba ta ƙara faruwa ba in Allah ya ta. Ni rabona nan je ƙofar gidansu ma na manta. Bai kamata a ce wai baka ga ka aure mace ba kuma wai ka ce wai kana amfani da ita, wannan dai kuskure ne dai.
To misali ya iya cewa kenan soyayyar cuta kake mata?
Ba cuta ba ne.
Menene?
Kawai so ne kawai tsakani da Allah.
Kasancewar shi masoyin budurwar Dauda Shadra mabiyin addinin Kirista ne, hakan ya sa muka ta bakin mahaifiyarsa. Shin ko za ta iya bari ya musulunta domin ya aure ta, kasancewa ita musulma ce budurwar? Sai ta kada baki ta ci.
In ya ce zai musulunta, muna da yancin da zamu hana shi ne? Ba mu da yancin da zamu hana shi. Abinda yaro mu ne mun sa shi yana wannan abun, ai ba mu muka sa shi ba. Da suka fara ne neman, ni ba ni na ce musu su yi neman ba. To in ma za su yi auren, ai ba ni zan ce musu su yi auren ba. Duk abin da suka zan a tsakanin su, addu'a dai Allah ya shirya mana su.
Ita ma budurwar ta magantu inda ta ce dalilin abin da suke yi ne da saurayin nata ya sa aka ringa ɗaga auren nata har karo uku.
Shi ne turo min abokanan wai me yasa na daina kula shi. Kawai ni na yanke shawara aure nake so ni yanzu, na gaji da wannan rayuwa. Kuma turo min wai abokanan shi ya ce to a gaya mini in dai ni na furta na ce ba na son shi, ba zai taɓa rabuwa da ni ba, ni kuma ba zai bar ni ji daɗin rayuwa ta ba. Wallahi ban ma mu sati da fara zuwa tun da ya dawo ma.
To ana batun cewa yanzu haka gashi lokacin auren ki yayi, wanda har ana ganin cewa a baya ma an daddaga auren ki, menene ya jawo haka?
Dalilin haka.
Dalilin me?
Dalilin abin da nake sana kawai Allah ya shirye ni, Allah ya bar mu su ya haƙuri su taimaka su yafe.
Ita ma mahaifiyar tata ta magantu cikin kaɗuwa har ma ta ce a kan lamarin ‘yar tata ma sai da auren ta ya tsinke da mahaifinta baki ɗaya.
Lokacin da ina gidana zai je ya ɗauke ta su tafi, in suka dawo shi kuma mai gidana ina zuwa ba zai faɗa ba zai kuma sai rubuta takarda ba. Daga haka ha aure na yi kare, na kwashe kayana na bar gida. Yanzu ba ne ma suke yi ai musu adalci a rabu da su ba. To in dai za ta rabu da su za a raba su, su rabu ba shi ba ita shi kenan. Allah ya taimake ni, ni dai in samu a ɗaura mata aure in huta.
Kasancewar ‘yan bijilantai ɗin unguwar Mangwarori Hayin Diga ne suka kama matasan, hakan ya sa jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u ya ta bakin mataimakin shugaban ƙungiyar wato Nura Hussein Abdullahi NATO.
Mun kawo su human rights Domin a bincike su akan abin da suke yi, saboda hukuma ce kowa yana da haƙƙi a kai. To wannan abin da yake yi ba daidai ba ne, addinin mu bai yarda da shi ba, shi ma addinin sa bai yarda da shi ba. Idan zai musulunta ya auri yarinyar nan, mu haka muke so, haka muke buƙata. Fatan mu akan wannan al'amari Allah ya shirye su, idan kuma zai aure ta to mu dama haka muke so, amma sai ya musulunta domin shine tsarinmu na addini.
Karibu Yahaya Lawan Kabara shi ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta Global Community for Human Rights Network, ya bayyana matakin da za su ɗauka a kan lamarin.
Mataki na farko, mu tura 'yan sanda mu sa ido tsayin daka har sai muga cewa an tura su inda ya kamata ko inda ya dace, domin a hukunta su daidai da abin da suka yi. Mun ware musu lauya kyauta wanda zai bi haƙƙin ita wannan yarinyar, iyayen yarinyar. Wannan lauya kai tsaye zai bi har kotu da izinin Allah domin a tabbatar da hukuncin da yake kansu an zartar musu da shi.
To ya Allah ka kyauta, kuma ka shirya mu haula zuri'a baki ɗaya. Kuma wannan labari shi ya zamo jigo a cikin jerin rahotannin shirin na wannan rana, kuma za ku iya bayyana ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna sauraron ku, amma saƙo za ku. A nan kuma masana da sauran jama'a na ci gaba da yin martani kan taɓarɓarewar tsaro a arewacin ƙasar nan. Harin baya-bayan nan dai shi ne na yankan rago da aka yi wa manoma sama da 40 a jihar Borno, wanda ya ta da hankalin ‘yan ƙasan nan baki ɗaya. Da yawan mutane dai na ganin cewar rashin cire hafsoshin tsaro babbar alama ce da ke nuna gazawar gwamnati wajen yaƙi da matsalar tsaron, kuma hakan ke jefa yankin cikin halin ha'ula'i. Kan wannan farmaki dai akwai matsalar garkuwa da mutane, da hare-haren ‘yan bindiga da suka hana al'ummar ƙauyuka sakat a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. To mai sauraro, bara mu ɗan yi zancen iyayenmu mata, nan an yi gaba a yo baya. Ita dai wannan matsalar garkuwar da hare-haren ‘yan bindigar, mun ɗauko rahoto na musamman a ranar Talatar da ta gabata tare da babbar jakadiyar Suda Asma'u Sadiq, inda ta ɗau alƙawarin cewa za ta ɗora daga inda ta tsaya. To sai dai mai sauraro, kafin na sada ku da itan, muna batun dai na masana da sauran jama'a da ke ci gaba da yin martani kan taɓarɓarewar tsaro a arewacin ƙasar. Har ma na yi muku tsokaci kan harin baya-bayan nan na yankan rago da aka yi wa manoma sama da 40 a jihar Borno, wanda ya ta da hankalin ‘yan ƙasan nan baki ɗaya. To za mu ɗora. Mai sauraro, lamarin dai a yanzu ta kai jallin haɗaƙar ƙungiyar matasan yankin arewacin ƙasar nan, ƙarƙashin Comrade Nastura Ashir Sharif, na yin kira ga jama'a da su kare kansu, domin ta tabbata cewa sha'anin tsaron Najeriya ya fi ƙarfin jami'an tsaron, har ma ya ce sun gaza saboda rashin kayan aiki da ƙwarewa.
Shawarar mu ga al'umma su tashi su kare kansu kurun. Maganar na mutane su kaddara jami'an tsaro za su ba su wani tsaro ta ƙare a Najeriya. Domin yadda abubuwan nan suke tafiya, in ka duba adadin yawan jami'an tsaron Najeriya gaba ɗayansu da yanayin ayyukan laifin da ake tafkawa a cikin ƙasar gurare daban-daban daban-daban da kalan laifuffuka, wannan jami'an tsaron ba inda za su iya ba da wata kariya ga al'umma. Sun yi kaɗan, ba su da kayan aikin, ba su kuma da karsashin da za su iya yin aikin.
Shi kuwa a nasa ɓangaren, Birgediya Janar Yusuf Ladan mai ritaya cewa ya yi, babu batun rashin ƙwarewa ga sojojin ƙasar nan, kawai dai suna yin yaƙi ne da mutanen da ba san su ba.
Wannan zancen soja wai da ba su da training ɗin da za su yi yaƙi 'yan Boko Haram ba haka ba ne. Akwai training, akwai kayan aiki, sai dai kawai 'yan nan mutane fa ana zaune da su ne. Muna zaune da su a cikin gari, a cikin ƙauyuka, a cikin duk suna zaune da mu.
Kaftin Yusuf Abdulmalik mai ritaya masani ne a fannin tsaro, kuma shi ne jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar tsofin sojoji ta ƙasa reshen jihar Kano, ya ce.
Na sha ba shugaban kasa shawara tun da ya karɓi mulki, shani service chief da sauran shugabannin tsaro ai ya kamata su ma a yi canje-canje. A sa bi mutane don su ma su nuna kwazo nasu kuma su nemi suna yadda ya kamata.
To mai sauraro, A hannu gudan kuma ga ci gaban rahoton na musamman daga Asma'u Sadiq ɗin, inda za ta ɗora kasancewar yana da jiɓi da matsalar satan mutane da neman kuɗin fansar. Asma'u, gare ki.
A rahoton namu da ya gabata mun tsaya ne a gabar garkuwa tare da hallaka ƙananan yara a Kano, inda muka yi muku alƙawarin cewa za kuma mu ɗora daga inda muka tsaya. An muka tambaye ku shin me ya kamata al'umma su rinƙa yi a wannan lokaci? To ga ra'ayoyin wasu daga cikin al'ummar.
Addu'a nan da ita ce gaba kawai. Bangaren iyalai na, ina ganin ni dai iyalai na suna nan kusa da ni, ba na yarda su nisa da ni har ga Allah. Ko da abu ne wanda ya kama cewa za su je nesa ko wani abu, to ni ba na bari. Ko ni kaina yanzu a taƙaice nakan tafi da Lagos ina ne aiki, amma yanzu dai aiki bai wuce nan kusa, gaskiya ba na zuwa.
Abu na farko, mutane su tsaya su yi addu'a, gwamnati da sauran dai 'yan sanda haka tsaya dan Allah su taimaka abin nan a kawo sauƙin sa ko ƙaƙa ne. Gaskiya akwai ƙarancin tsaro, dan inda ba ƙarancin tsaro wannan yanayin abubuwa ba zai rinda faruwa haka ba. Zai ƙara kula da yanayin shige da ficen al'amuran da ake da ciki.
To ko me jami'an tsaro ke cewa a kai? Ga kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Mun tsaya mun yi duba na ganin cewa ta wanne hanyoyi ake bi ake satar yara. Na farko mun gane cewa akan fita da su tashoshin mota da sauransu. Wani sa'in in an ɗauke su ma ba a kai tashoshin mota, sai an kai su wasu gidaje an rene su tukunna kafin a fita da su. Ko yanzu kun ga mataki tunda muka fara wannan tone-tone asirin su, ai sun daina yi. Kuma haka zalika ce mun ƙara sintiri a garin nan. Tashoshin motoci duka mun zauna da shugaban tashoshin nan. Ko motsi za ka yi da ƙaramin yaro ko wane ne, dole sai an bincika ga da ina kake, a tabbatar cewa ba sato shi kai ba.
Ko me gwamnatin Kano ta ce a kai? Gwamnatin Kano ta ce lamarin abu ne da ke damunta kuma tana jajantawa waɗanda al'amarin ya shafa. Mai taimakawa gwamnan Kano kan yaɗa labarai Salihu Tanko Yakasai ya ce gwamnati ba ta bacci saboda matsalar. Ya ce gwamna Ganduje na roƙon jama'a kan su rinka ba da haɗin kai wajen yaƙi da masu garkuwa da mutane. Me hukuncin masu garkuwa da mutanen a Kano? A watan Nuwamban shekarar 2019, gwamna Abdullahi Ganduje ya ce ya amince da hukuncin kisa akan duk wanda aka samu da yin garkuwa tare da hallaka mutum a Kano. A shekarar 2016 ma Majalisar Dokokin Jihar Kano ta tabbatar da sabunta dokar kisa ga masu garkuwa da kashe mutane. Dokar dai tana wani ɓangare na dokar Penal Code da gwamnatin lardin Arewa ta samar a shekarar 1963. Wasu dai na ganin cewa sai an yi haɗaka tsakanin jihohi da maƙota domin ganin an kawo ƙarshen matsalar. A nan ne muka kawo ƙarshen rahoton matsalar satar mutane da neman kuɗin fansa wadda har yanzu aka kasa magancewa a sassan ƙasar nan. Sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah kuma ya kare al'ummar ƙasar nan baki ɗaya. Asma'u Sade, Baba Suda.
To Asma'u, sai mu ƙara da yin roƙo da fatan Allah ya shiga cikin lamarin, tunda yanzu haka dai al'ummar yankin arewacin ƙasar nan na cikin zulumi na rashin tabbas, musamman ma yadda ake ta kai farmaki ta hanyoyin da ba su zata ba.
Baba Suda, Sarkin Labari.
Mai sauraro, aka ce komai ya farko zai yi ƙarshe, a don haka za mu ƙarƙare shirin na wannan lokaci domin tuni mun cika masakinsa tab. Aminu Ahmad Abbas ne ya saita mana magana isin ɗaukar sautin ga kuka ji shi tangararau kuma rangadadau, sai kuma jagoran shirin Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, haɗi ma da gwarazan fama ‘yan biyar sarakan zazu, ne kuma Ali Wali kawai cewa aka yi na shirya sannan na gabatar, nake cewa na bar ku sumul.